Na Jama'atul Musulmi fi Najeriya, wanda yake yana da mahimmanci ƙwarai na ganin matasa an kula da su na wurin tarbiyya da kuma nuna musu hanyar shugabanci. Manyan gobe, yara manyan gobe, wata rana ku ne a nan. Abin da ake magana shine ingantaccen hanyar mulki ya zama shine zai kawo zaman lafiya da ci gaba. Duk abin da ka gani na ci gaban al'umma, to jagoranci shi ya jawo shi. Duk abin da ka gani na lalacewar al'umma, shugabanci ya jawo shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala fitra. Kowane yaro ana haihuwan shi akan fitra, wato addini da son gaskiya. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi. Uwayen shi su suke lalata shi, ko su mai da shi ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse ko duk abin da ka gani. In uwaye kuma sun gama nasu, sai al'umma ita kuma ta zo. Lokacin da yaro zai fara shiga makaranta, ya fara ɗaukar ɗabi'u daga al'umma. Saboda haka komai ya tattaro da shugabanci ne. In ya inganta, to za ku ga abubuwa sun tafi. Saboda haka matsalar da muke fama da ita ba wai Najeriya kaɗai ba, dukkan ƙasashen musulmi, har yanzu ba mu samu shugabancin da zai ga muhimmancin na ɗaya riƙe musulmi kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta. Na ɗaya, musulmi su haɗa kansu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. In mun duba wanda ba musulmi ba, za ka ga kansu haɗe. United Europe Union, European Union, United States, United this, United that, amma mu ga muna a wargaje. Shi yasa muke da rauni don rashin shugabanci ingantacce. Saboda haka wannan training da ake yi, ana muku training ne na shugabanci. Na ɗaya, kai shugaba ka tsaya da gaskiya, ka zama adili. Ina so yi muku gargaɗi da yake na ga ku matasa ne. Kafin cikakken hankali da ilimi ya zo muku, kada ku yadda shaiɗannu su yi amfani da daɗin magana ko daɗin murya su karkatar da ku daga addini wanda yake addini wanda aka sani. Kullum addini biyu ne, akwai sananne, akwai baƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadith muttafaqun alayh, yake cewa sayakhruju fi akhir hadhihi al-umma qaumun ahdath al-asnan sufaha al-ahlam yaqra'una al-Qur'ana wa la yujawizu hanajirahum wa yamruquna min al-islam kama yamruqu as-sahm min ar-ramiyya. Ƙarshen zamani, fi akhir zaman, ƙarshen zamani, wayansu mutane, wayannan mutanen sai wasafa su ahdathul asnan, suna da ƙananan shekaru, suna da ƙananan shekaru. Kun ga matasa ne ko? Sufaha'ul ahlam, kuma suna da wawanci da sakarci da rashin sanin ya kamata.
Ba ƙoshin hankali, daga jin maganarsu za ka sani. Za ka kuma suna karanta Kur'ani, amma karatun a harshe yake, bai wuce maƙogwaransu, bai shiga zuciya. To wayannan za su zo su fita daga musulunci kamar yadda kibiya ke fita daga dabban albeta. Me ya kawo haka? A wani hadisi Annabi ya ce, yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ahlal awthan. Alamunsu na farko shine suna kashe musulmi, kisa. Saboda haka duk inda kaga gangamin matasa kuma suna kashe musulmi, kuma fitowa suka yi, illowa suka yi, to wannan hadisi ya shafe su. Dama Allah ya gaya mana Qur'ani, wa minan nas man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-khisam. Za yi mutane, Annabi kai ma kaji suna magana sai ka yi sha'awar maganar su, domin yanzu yana magana daga ayoyin Qur'ani sai hadisan manzo Allah, sai kuma nuna muku hamasa. Amma duk hamasa in ta kai ga musulmi za ka kashe, da musulmi da kuma wanda ba musulmin da aka yi alkawalin zama da shi ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qatala mu'ahadan lam yara ra'ihatal janna. Duk wanda ya kashe wanda ba musulmi ba, wanda aka yi alkawalin zaman lafiya da shi, to shi kan shi aljanna ma ba zai ji ba. Ko kenan yau a cikin ku nan waye ya san irin mutanen nan samari suka taso suka riƙe bindiga suna kashe musulmi da kuma su ya ƙara'unan Qur'an? Waye zai bani misalin su a cikin ku? Wani ya ɗaga hannu. Ko duk ba ku gane ba yanzu? To yawa tashi. Boko Haram. To kuma ya kafara. Boko Haram. To bandits fa sun shiga? Ya ƙara'unan Qur'an? Eh? To ya kai suka shiga to. Bandits la yaqra'una al-Qur'an, ai su kuma dan rashin karatun Qur'ani, dan rashin ilimi, jahilai ga ƙwaya shi ya fantarar da su. Wayannan fa ga Qur'ani, yu'jibuka qawluhu fil hayati ad-dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa ala al-khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbu al-fasad. Misali Boko Haram, ISWAP, me ya sunansu kuma? ISIS, Lakurawa. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la in adraktuhum laqataltuhum qatla ad. Musulunci bai yarda da ta'addanci ba. Annabi ce da na riske su zan kashe su kamar da aka kashe mutanen Ad. Allah ya koma musu iska. Me yasa? Wato mutane ne ke karanta Kur'ani bai wuce makogoransu, sannan maƙiyan musulunci za su yi amfani da su su cutar da musulunci. Shi kuma manzon Allah duk abin da zai cutar da musulunci baya son shi. Sau ƙarshen zamani za a yi amfani da su su cuci musulunci. Kai yau duk mai hankali, ba sufaha'ul ahlam ba, mai hankali, a ce mutum ya yi karatu, ya karanta biology, physics, chemistry, ya zama misali doctor wanda zai kama mutane operation yana taimakon su, ko ya karanta physics, mathematics, ya zama wani injiniya, ya yi jirgin sama, ko ya karanta history, literature, ya zama wani babban professor da ke iya fahimtar al'amuran duniya, Wanda zai bayyana muna. Wai kai kana ji Musulunci zai ce wannan karatun haram ne? Mutane su ɗauki ƙarya kuma su ce addini ne, kuma in baka yi ba su kashe ka. To kun ga Annabi alaihi salatu wassalam ya yi kashedi da su. Saboda haka kada ku yarda, kada ku yarda ku shiga irin wannan ƙungiyoyi. In kun samu wata ƙungiya, mu da muke yara kamar ku, muna makaranta kamar ku nan a ƙasar nan. Kun ga nan Sardauna Memorial College ko? Kusa take ko? Nan ne muka yi sakandare. In ka ce me shi'anci, me shi'anci, ba mu sani ba. Ba mu san me shi'anci ba. Sai da muka shiga university, wasu yara matasa, ba malamai ba, yara matasa suka taso, "Islam only, Islam only." Muna ABU, mafi yawan malamanmu, muna medicine ne, kana engineer ne, kana architecture ne, mafi yawan malamanmu ba ma musulmai ba ne. Akwai wani club, K-Guides. Wannan club ɗin wai masu shan burkutu. Kun san cikin university komai akwai. Club ɗin masu shan burkutu. Palm wine ne, ba shi ne burkutu ba? Ba shi ba ne burkutu. Palm wine daban. Ba mi ko? Eh?
Bammi, bammi.
Bammi. Masu shan bammi. Shikenan, a cikin wannan club akwai ɗalibai kuma akwai malaman makaranta. Ku riƙa ji, ina gaya muku ne daga ku yi irin yadda muka yi. Shikenan, club ɗin nan wata rana sai suka haɗu a dining hall, Ribadu dining hall. Suka sha baminsu a cikin kofuna. Sai masu tsananin addini a cikinmu, masu tsananin addini, kun san Annabi wani abin da yake da tsananin addini? Inna ad-dina yusrun, lan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu. Addini na sauƙi gare shi fa. Duk wanda ya ce zai matsa ya tsananta, ya tsananta mu addini, addini zai rinjaye shi. Sai suka tashi. Masu shan bami suna cikin shagalinsu kawai suka faɗo musu da duka. Ni na ga wanda ya gaya mun, ya ga lecturer shi yana Faculty of Engineering. Shi da kanshi ke gaya mun, da ya ga lecturer kawai sai ya dake shi da sanda. Sai aka fara zanga-zanga, "Islam only, Islam only." Kai kana ABU, an gina makarantar nan don ku yi musulun, don ku yi ilimi, ku maimaye wayannan mutanen. Kafin ma ku iya zama professors ilimi, kun fara "Islam only" kafin ku san ma me Islam ba. Me hukuncin Musulunci? Yau da akwai kofi a nan, wani sha giya. Bari in tambaye ku ji ko akwai wani sauka. Ga wani kofi a gaban ki ko? La ƙaddar Allah wani ya sha giya a cikin wannan kofi. Sai aka wanke, aka zo aka zuba miki kunu. Akwai matsala? Eh? Wa ya ce sosai? Eh? Akwai matsala? In kin sha kunun, kin sha haram? To, in sun ƙare shan baminsu, akwai kicin, akwai masu wanke kofuna. In lokacin cin abinci za a wanke daman. In an wanke, shin zai cuci musulmi? A'a, wai wannan laifi ne, sai an yi Islam only. Aka tattara su, aka kore su. Aka tattara su, aka kore su. Su ɗin nan ne suka zama 'yan Shi'a a ƙasar nan. Saboda haka mu mun gani, Ba Shi'a, sai kuma ga matasa a gabanmu, mun san su, sun san mu, suka ƙirƙiro Shi'anci. Me alamar Shi'anci? Ku a nan za ku yarda a dinga zagin sahabban manzo Allah kuma a cikin sahabban kuma wanda aka fi ƙiyayya da su, su ne kuma wanda suka fi alheri. Wanda ya ƙiyayya da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, wannan musulmi ne? Da Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, da Aisha bin Siddiq. Aisha fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ne a cikin ɗakinta, a cinyarta. Na Allah ɗauki abin shi. Wasu na zagin da suna la'ana. Wa ya kawo mana wannan? Sufaha'ul ahlam, yara matasa. To haka muke samu. Shi yasa muke muku gargaɗi, ku tsaya akan littafin Allah, ku tsaya kan sunnan manzon Allah, ku tsaya kan abin da magabata suka bayyana. Domin shi ma in ka ce ka tsaya littafin Allah da sunna, sunnan ita kuma za ka iya samu wani shaitani ya fassara ta yadda ba take ba. Sai kuma ka bi fassarar magabata. To in kun tsaya haka, abin da aka sani, insha Allah ba za ku taɓe ba, insha Allah za ku amfani wannan al'umma. Da cikin ku ya zama akwai malamai, cikin ku ya zama akwai shugabanni, shugabancin nan da muke so. Muna fata in lokacin ku ya zo na shugabanci, insha Allah ba za ku zama irin shugabannin da suka wuce ba. Kun san me yasa? Wayanda suka wuce ba sa samun irin wannan horon. Dama Islamiyya, dama a ce mace ta je Islamiyya ana ganin wani kamar wani babban laifi ne. Da babu hijab, kowace mace da ɗan gyalenta. Saboda haka ku riƙe hijabin ku, ku riƙe karatunku, ba abin da zai hana ku ci gaba. Kwanan da muka ga wata mata a University of Ibadan. Kun san mu da muka university, mun san university da take university. Kowa ya san gaba da gabanta ko? University of Ibadan, in ka je kai medicine a wurin ko kai wani abu, ana ganin ka wato ƙwarewa. Sai ga mace musulma da niƙabinta, kwanan nan ta yi graduating PhD in mathematics. Shi ne musulunci, shi ne musulunci. Nan gaba muna son mu ga wata a cikin ku pilot. Ka zo shiga jirgi, ga mace pilot. Waye zai shiga wannan jirgin? Kada ku rena kanku, za ku iya, za ku iya. Mace surgeon mai operation. Wallahi duk abin da namiji ya yi, a Rasha likitoci mata sun fi maza yawa. Cuba likitoci mata sun fi maza yawa. Saboda haka duk abin da mace namiji ya yi, mace za ta iya yi shi. Saboda haka ku tsaya ku karanci ilimi na shari'a da ilimi na zamani, sannan kuma kada ku fita daga abin da al'umma ta san shi. Kada ku bi wayannan ƙungiyoyin da matasa suka kawo da cikin fitina cikin ƙasar nan. Kuma ku haɗa kanku, duk abin da zai raba kanku ku yi waje da shi. Da wannan ƙaramin jawabi zan tsaya nan, kuma ina neman uzuri. Yanzu haka akwai makaranta nan ta Sheikh Malam Sambo, su ma suna jira na, suna ƙaddamar da irin wannan abu da kuke yi. Saboda haka bayan wannan bayani ina neman uzurin ku shugabanni da ku kuma yara ɗalibai cewa zan tafi daga wannan jawabi insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.